A jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da ƙara saduwa cikin wannan YouTube channel mai albarka na SK Tech TV1. Insha Allah yau muna ɗauke da yadda za mu nuna muku yadda ake creating ɗin Telegram wallet, sannan kuma da yadda ake verifying ɗinta. So duba da yadda abubuwa suka ɗan rikirkice mana a cikin Najeriya ga lamarinmu na crypto, to shine muka ga ya dace mu kawo muku wannan hanya da za ku san amfanin Telegram ɗin da ke kan wayarku. So za mu shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye domin mu nuna muku, don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyo mai albarka.
Domin samun airdrop update masu kyau, ko koyon online business, ko koyon affiliate marketing, ko sanin technology na zamani, ku kasance da tashar SK Tech TV domin samun update a kowane lokaci. Kada ku manta da subscribing, liking da kuma sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.
So insha Allah, kamar yadda kake gani, a bayan ka shigo cikin Telegram ɗinka haka, so abin da za ka yi, ga wani icon nan guda uku da kake ganin shi, za ka zo ka taɓa shi. So idan ka zo ka taɓa shi kamar haka yadda kake gani, za ka ga nan gurin gashi nan an sa wallet new. So kaga already idan baka da wallet a kai, za ka ga an sa maka wallet new ɗin nan. So abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa samanta. So bayan ka taɓa samanta, a nan gurin za su ce sai ka yarda da tsarin su, sai ka ce "I agree", sai ka taɓa nan gurin. So bayan ka ce "I agree", sai ka zo ka ce continue. So idan ka yi continue kamar yadda kake gani, a wallet ɗinka zai kama processing kamar haka. Zai kama processing kamar haka. So idan ya kawo ka nan, so abin da za ka yi shine, za ka zo nan gurin da aka ce let go, let go, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa wannan let go ɗin, so already ka riga ka ƙirƙiri wallet Telegram insha Allah. So ana buƙatar ka yi protecting ɗin wallet ɗinka, kamar irin su transaction code. Za ka saka transaction code. Misali nan gurin za ka taɓa. So idan ka taɓa nan gurin, za ka ga an ce enable, sai ka taɓa shi. So a nan gurin sai ka saka irin password ɗin da kake so guda huɗu. Shine transaction code naka insha Allah. So kamar yadda kake gani, gashi nan za su buƙaci ka saka email. So za su buƙaci ka saka email. So a nan gurin za su buƙaci ka saka email. So sai ka zo ka saka email ɗinka kamar yadda kake gani gashi nan gurin. So bayan ka saka, sai ka taɓa wannan continue ɗin. So idan ka taɓa wannan continue ɗin, sun ce za su turo mana da message a cikin email ɗin. Za su turo maka da message domin a yi confirmation na cewa wannan email ɗin already yana hannunka. So yanzu za mu jira message ɗinsu. Idan kuma ba mu gan shi ba, so gashi can za ku ga gashi nan gurin sun riga sun turo. So sai mu jawo sama, sai mu ga wane code suka tura mana, sai mu taɓa. Za mu ga ga code ɗin nan 46 69 01, 46 69 01, 46 69 01. So insha Allahu kana sa shi, so zai wuce da kai. So already yanzu mun riga mun yi protecting ɗin wallet ɗinmu, muna da email a kai, sannan kuma muna da transaction code ɗinmu. So abin da kake iya yi a cikin wallet ɗin nan, ga asalin wallet ɗin naka, ga dollar wannan naka, ga Toncoin, ga Bitcoin, duka duk za ka iya transaction ɗin waɗannan abubuwan da kake gani a cikin wannan wallet ɗin na Telegram. Sannan kuma za ka yi send ka tura, sannan kuma ka yi adding crypto, sannan ka yi exchanging, ma'ana kamar market da muke yi a sauran CEX exchange. Sannan za ka iya yin P2P a ciki insha Allah. Duka za mu zo da bidiyon da za mu nuna muku duka amfanin wa'innan abubuwan. So yanzu abin da za ka yi bayan ka ƙirƙiri wallet, ka saka email ɗinka, ka sa password, so abin da za ka yi, za ka yi verify ɗin wallet ɗinka. So za ka yi verify ɗinta kamar yadda kake a sauran exchange. Ka sa national ID card ɗinka ko BVN ko kuma international passport ko driver license. So nan ma haka za ka yi. So za ka zo nan gurin, sai ka taɓa wannan alamar settings ɗin, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi, zai kawo ka gurare kamar haka nan da kake gani. Sai ka zo nan, sai ka taɓa wannan identification level ɗin nan, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi kamar haka, za ka ga dai ga wasu nan dai bayanai ne da sauransu. Sai ka zo nan gurin, sai ka taɓa update data ɗin nan. Wannan update data sai ka taɓa. So bayan ka taɓa update data, Za su buƙaci kai continue, sai ka ce yes, continue. Za su ƙara buƙata, sai ka sake yin continue, sai ka zo ka taɓa, ka ce cancel. Suna buƙatar ka yi sharing contact ɗinka, a'a, cancel, sai ka yi cancel. So alhamdulillah. So bayan ka yi, za ka zo ka sake taɓawa. Ka sake taɓawa. So ina ga dai dole sai dai mutum ya yi sharing contact ɗin nashi. So sannan za su bar shi ya wuce. So nan abin da suke buƙata, asalin suna suke buƙata. So bari mu sa sunanmu. Bari mu sa sunanmu. So ga sunanmu nan. So nan gurin za su buƙaci ka sa date of birth ɗinka. So bayan ka sa date of birth ɗinka, bari mu ƙirƙiri date of birth kawai mu saka. Kawai mu saka, bari mu ƙirƙiri date of birth mu saka. Ok, nan bari mu ce ka ga date, bari mu ce 1, sai mu ce 3 watan 3, sai mu ce 20 watan 3, sai mu ce 2023. So kamar yadda kake gani gashi nan, sai mu saka next. So bayan ka zo next, za ka ga an ce ma unlock, sai ka zo ka taɓa wannan unlock high limit ɗin nan. Sai ka taɓa unlock high limit, sai ka ce get start, get this level, sai ka ce continue. So bayan ka yi continue, so za ka jira su nuna maka next page da za su tambaye ka abin da za ka yi. So a nan gurin za su buƙaci ka yi submitting sensitive data ɗinka, kamar suna shi ID card da sauransu, sai ka taɓa continue. So idan ka taɓa continue, nan abin da suke buƙata: step 1, provide identity document. Step 2, perform a license checking. So sai mu ce continue. So a nan gurin za su buƙaci wace ƙasa kake. So idan kana United States of America ne, sai ka taɓa wannan. Idan kuma kana other countries ne, kowace country kake in dai ba a America ba, to others za ka taɓa, sai ka taɓa others. So bayan ka taɓa others, sai ka zo nan gurin ka ce agree and continue. So bayan ka ce agree and continue, so a nan gurin ka ga sun already sun kawo maka location ɗinka, ƙasar da kake kenan. So a nan gurin za su nuna maka kana son amfani da driver license ne ko ID card. Za ka ga dai ga sunan akwai passport, shi international passport kenan. So ga shi nan type of ID card guda huɗu ne. So wanda kake da shi za ka yi amfani da shi. So mu yawancin Najeriya mun fi amfani da national ID card, sai mu zo mu taɓa wannan ID ɗin. So bayan ka taɓa ID card ɗin nan, sai ka taɓa next. So bayan ka taɓa next, kamar yadda kake gani, za su buƙaci su ɗau hoton gaban ID card ɗinka. So abin da za ka yi, sai ka zo ka taɓa nan upload from site, sai ka taɓa, ko kuma upload from site sai ka taɓa. So idan ka taɓa, zai kawo ka duk yawan adadin hotunan da kake da shi. Sai ka zo ka samu hoton naka, sai ka yi uploading ɗinsa kamar yadda za mu nuna muku. So kamar yadda kuke gani gashi nan, mun yi uploading ɗin front of ID card ɗinmu, mun yi uploading ɗinsa. So yanzu abin da za mu yi, za su buƙaci mu yi uploading ɗin back of ID card ɗin. So sai ka je ka ɗauko hoton back of ID card ɗinka, shi ma ka yi uploading ɗinsa kamar yadda kuka gani na uploading ɗin wannan insha Allah. So shi ma gashi nan na riga na ɗauko bayan hoton ID card ɗin. So abin da za ka yi bayan ka yi uploading haka, sai ka zo ka taɓa continue. So idan ka taɓa continue, nan abin da za su buƙata, za su buƙaci su yi verify ɗin fuskanka domin su tabbatar da hoton da ka sa musu da kai ɗin ɗaya ne. So sai ka taɓa wannan continue domin kamarar gaba za ta nuna maka ya za su ɗauki hotonka. So kamar yadda kake gani, za ka ce allow, sai ka taɓa wannan allow ɗin domin kamaran ka ya buɗe, sai ka sake allow. So kamar yadda kuke gani gashi nan, kamara ya buɗe, zan ɗauki hoton kaina kenan. So kamar yadda kuke gani gashi nan. So suna tabbatar da fuskata.
So za ka ɗan rinƙa jujjuyawa, ka ɗan rinƙa jujjuya kanka domin su tabbatar da fuskanka. So ga shi nan kamar yadda kuke gani, sun ce, so kun ga sun ce ga yana yana verify ɗin ID na. So in sha Allahu processing your data. So ga shi nan dai za mu ɗan jira kaɗan mu ga me zai faru. Za su yi verify yanzu ne ko sai anjima? So don kar ya ɓata mana lokaci, daga nan dai ka riga ka gama. Ka riga ka gama, nan gurin zai nuna good kamar yadda wannan ya nuna. So abin da za ka yi, za ka iya zuwa ka taɓa wannan done ɗin. So zuwa anjima anjima za ka iya zuwa kana dubawa ka ga sun yi verify ɗinka. So idan suka yi verify ɗinka shi kenan in sha Allahu. So Allah ya sa mu dace. Kada a manta danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa. A zaɓi all ta yadda sanda muka ɗora bidiyo a san da ku, kuma don Allah taimaka mana sharing ɗin bidiyon nan in sha Allah. Mun gode, bisalam.